Ya nuna mutane shiriya, ya raba mutane da ababen da mutane suka ɗauke shi wani abu ne, ya ɗaura su a kan shiriya, ya raba mutane da jijitar da kai, ya ɗaura su a kan shiriya, ya hana su saɓon Allah, ya ɗaura su a kan bautawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ya koya musu tsantsan fuskantar Ubangiji, tsantsan fuskantar Ubangiji. Akwai wani sahabi, wata rana ana zaune, Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, "Yanzu nan ɗan aljanna zai zo nan." Ana nan sai wannan sahabin ya zo da halin da ya zo da shi. Gobe ma ana zaune, sai Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, "Yanzu nan ɗan aljanna zai zo." Sai wannan sahabin na jiya kuma sai ya sake zo. Ana nan kwana na uku ana zaune, sai Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, "Yanzu nan ɗan aljanna zai zo." Sai wannan sahabi ya sake, wannan wanda ya zo jiya da shekaran jiya, sai ya sake zuwa. Sahabbai wannan abun ya dame su. Sai ɗaya daga cikin sahabbai, ina ji Amru bin As, ya bi shi, ya je ce ya zo baƙunci wurinsa, da Allah yana son ya yi baƙunci na kwana 3. Duk da wannan gabar akwai ɗan saɓani, a'a, ga dalilin da ya bisa, ga dalili ga shi, amma dai duk wannan saɓanin ba shi ne ba. Da ya je, shi kuma ya je ya sami shi ido ne. Ya ga wannan bawan Allah sahabin nan in ya shiga gidansa, ga ɗakin da aka sauke sa, ga ɗakin wannan sahabin, sahabin kwanansa bacci yake. Shi kuma zai tashi ya yi nafilan dare, ya yi nafilan dare, sannan ya wayi gari da azumi. Shi kuma sahabin ya wayi gari yana ci. An fahimta? Ya kwana baccinsa, shi wannan ya kwana ƙiyamun laili, sannan an wayi gari shi wannan ya wayi gari baya azumi, yana ci yana sha. Shi kuma ya wayi gari da azumi. Gashi kuma shi ba a nuna shi aka ce ga ɗan aljanna ba. Wancan ɗin ne aka ce ɗan aljanna zai zo. An fahimta? To abun nan sai ya dame shi. Rana na uku ya ce, "Kai, ni fa daman gashi gashi abun da ya kawo ni. Manzo Allah ya ce ɗan aljanna zai zo. Ka zo an yi haka har sau uku. Shi yasa na biyo ka, na ce bari dai in zo in ga ibadan da kake yi. Ni kuma na ga ba wata ibadan da kake yi. Kwanan ka bacci kake yi, wuni ci da sha kake yi. Don haka ni ban ga wani abu ba." To a wani riwaya da ya faɗi haka har ya juya, sahabin sai ya kira shi. To amma a mafi ingancin riwaya, a wata riwayan, bai faɗi hakan ba. Ya dai ce masa, "Ga abun da ya kawo ni wurinka, kuma na gani yanzu na juya." Da ya je sai ya samu manzon Allah alaihi salatu wasalam, sai ya ce manzon Allah alaihi salatu wasalam, "To ni fa wannan mutumin gashi gashi ka ce ɗan aljanna ne, kuma ni na je wurinsa ni ban ga wani ibadan da yake yi ba. Kuma na tambaye sa meye ne ibadan da yake yi, bai shaida min ba." Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce, "Je ka gaya masa injini ya faɗa maka." Sai wannan sahabi ya koma wurinsa ya tambaye sa, ya ce, "To yanzu kan da na zo da niyan kaina, yanzu ma'aiki ne ya aiko ni, ya ce ka gaya min menene kake yi da har ma'aiki ya ce kai ɗan aljanna." Sai ya ce, "Wallahi ka gani nan, yanda ka gani haka nake, amma ba na kwana da wani mutum, ba na kwana da wani mutum a zuciyata." Ya ce, "Kuma ban taɓa jin wani abu a zuciyata don na ga wani ya samu ni na rasa ba." Ya ce, "Don haka ni na gyara zuciyata tsakanina da Ubangiji na, shine kaɗai abin da zan faɗa maka." Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam da wannan sahabi ya dawo ya ce, "Ga shi abun da ya ce." Ya ce, "To ai da wannan ne ya samu aljanna, da wannan ne ya wuce ku, ya riga ku." To nan duk dai manufan kawo irin wa'annan kissoshin ko irin wa'annan hadisan shine wato mu mu duba mu ga shin mu mun wanke ɗabi'unmu? Yawan hadisan ko yawan maulidan da muke yi, ana karanta mana tarihin manzo Allah alaihi salatu wassalam, shin wa'anne ayyuka ne wa'anda da muke da wa'anda ba su da kyau, Yanzu kuma mun musanya, mun ɗauki masu kyau. Irin wa'annan hadisan wa'anda ake karanta mana, ga sahabi wane, ga sahabi wane, ga sahabi wane. To shin wani riba muka ci? Ko kuwa kawai muna nan muna ta tamanni a zuciya, mu mu ne nagari, mu mu ne nagari, tunda mu ne muke aikin alkhairi, wa'anda ba sa yin wannan aikin su sun ɓata. Kawai muna nan muna ta taƙama da wannan ababen. To wallahi kul mu shafa ma kanmu ruwa, mu ɗauki mataki, kowa ya shagala da kansa. Manzo Allah alaihi salatu wasalam, wata rana Sayyidina Mu'azu bin Jabal ya zo ya samu manzo Allah alaihi salatu wasalam, ya ce, ya ma'aikin Allah, ka bani labari a cikin zancen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ranan da za a hura ƙaho, sai ku jama'a ko ku mutane sai ku zo jama'u daban-daban, jama'u daban-daban. Wannan hura ƙaho shine hura ƙaho na ƙarshe, ba wai hura ƙaho na farko ba wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhasimun, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba wannan busa ƙahon ba, wato wannan busa ƙaho ne na tashin kiyama. Ranar tashin alƙiyama za a hura wannan ƙahon, jama'a sai su tashi jama'u daban-daban. To wannan ranar da Sayyidina Mu'azu bin Jabal ya tambayi manzo Allah alaihi salatu wasalam, sai manzo Allah ya ce, ya Mu'azu, wallahi ka yi tambaya, ka tambayi babban abu. Laqad sa'alta an shay'in azim, ka yi babbar tambaya. Manzo Allah alaihi salatu wasalam sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sai ya tashi ya ce, ya Mu'azu, zan baka labari. Ya ce ranar tashin alƙiyama, ranar tashin alƙiyama waɗansu nau'o'in jama'a kashi 10 za su tashi taɓaɓɓu daga cikin al'ummata. Ya ce daga cikin al'ummata nau'o'i kala 10 za su tashi taɓaɓɓu. Ya ce wasu za su tashi da suran karnuka, wasu za su tashi da suran aladu. Na uku ya ce wasu za su tashi suna makafi, suna bebaye, suna kurame. Summun bukumun umyun. Ya ci gaba da ambaton su dai har nau'o'i guda 10 gaba ɗaya. To a nan, abun nufi a nan shi ne, na ukun nan, in ji manzo Allah alaihi salatu wasalam, ya ce su ne wa'anda sun yi ayyuka na alkhairi, amma suna ganin kansu sun fi kowa saboda su suna yin ayyukan alkhairi. Suna jijitar da kansu saboda su suna yin ayyukan alkhairi, suna ga su wane ba sa yi. Ya ce su ne ranar tashin alkiyama za su tashi a wannan sura, za su tashi makafi, kurame, bebaye. To a nan, sannan abun dubawa a nan, manzo Allah alaihi salatu wasalam shi ne ya zo mana da wannan bayanin wanda za mu gyara halayenmu, mu samu shiga cikin rahamar Ubangiji, wanda za mu gyara halayenmu, mu nisanci irin wa'annan ababen, mu gama rayuwarmu lafiya, mu je kaburburanmu lafiya, mu je tashin kiyama lafiya. Ba mamaki mu shiga aljanna lafiya, muna fatan haka a cikin rahamar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An fahimta? To haka a nan ya kamata in dai zaune-zaunen maulidai yanda muke yi, ana gaya mana tarihin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ana karanta mana Alƙur'ani, daman su sahabbai sun samu hasken, sun samu shiriyar, saboda suna tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. To manzon Allah alaihi salatu wassalam sai ya zo da tsaraban Alƙur'ani, ya zo da tsaraban hadisai wanda aka rubuta, aka tantance, suna nan tarihin manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda mu Mu zo zamaninsa ba, za mu karanta Qur'ani ko za a karanta mana Qur'ani. Wanda yake so ya san halayen manzon Allah alaihi salatu wassalam, to wannan ya karanta Alqur'ani. Gashi Ubangiji ya ce kaza, Ubangiji ya ce a bar kaza, Ubangiji ya ce a yi kaza. Sannan wanda yake so ya san tarihin manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko kuwa yake son ya fahimci wata aya daga cikin Alƙur'ani wanda bai fahimta ba, to sai ya bincika daga cikin sunna, shi ne hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ji ga yadda manzon Allah ya fassara wannan ayar. Har sai a wayi gari mu da muka zo a bayan ma, mu ma mun samu shiriya kamar yadda ko mun samu kaɗan daga cikin yadda su sahabbai alaihi radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina suka samu wannan shiriya. To a nan abin da za mu yi shine sai mu yi ma kanmu hisabi. Shin waye ne wanda dalilin tarihin manzo Allah alaihi salatu wasalam wanda ake bayarwa, wanda da yana ƙarya yanzu ya bar ƙarya? Manzo Allah alaihi salatu wasalam sanda ya shahara a garin Madina, sanda ya shahara a garin Makka tun kafin aike, in dai ka ji an ce as-sadiqul amin, shine manzon Allah. In dai ka ji an ce mai gaskiya, in ka ji ana taɗi an ce mai gaskiya, manzon Allah ne. In ka ji ana taɗi an ce amini, amintacce, manzon Allah ne alaihi salatu wasalam. Amanarsa ta kai yana kiwo a garin Makka, yana kiwo, wata baiwa ma tana kiwo. Kamar yadda dai aka san tarihinsa, lokacin da yake farkon shekarunsa a garin Makka, ya yi kiwo, yana yi wa mutanen Makka kiwon dabbobinsu, suna biyansa. Wannan lokacin manzo Allah alaihi salatu wasalam amanarsa ta kai yau sun je kiwo, shi ya je kiwon dabbobinsa, wata baiwa ma ta je kiwo. An fahimta? Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce, gobe in Allah ya kai mu, ni wuri kaza zan je kiwo. Ita ma sai ta ce, ni ma gobe in Allah ya kai mu, wuri kaza zan je kiwo. An fahimta? Manzo Allah alaihi salatu wasalam sai ya riga ta fita kiwo. Da ya riga ta fita kiwo, da ya je bakin wurin, sai ya tare dabbobinsa, ya hana dabbobinsa shiga wannan wurin, tsabar amana. Sai da rana ya yi, ita ma wannan baiwar ta fito, ta zo, ha, to kai Aminu, yaya ka tare dabbobinka nan? Ba mun yi da kai akan kai ma can za ka yi kiwo, ni ma can zan yi kiwo ba? Ya ce, to ai ke ma kin ce ke ma can za ki yi kiwo. To tunda na riga ki, ai bai kamata in riga ki sanya dabbobi na ba, sai kin zo sai mu shigar tare. Ka duba wannan amana. Da Allah, wane makiyayi aka samu da wannan amanar? Da Allah a tambayi kaina kai, ina ga wanda ma za ku haɗa kuɗi ku sayi gona, kun haɗa ku kun saya, a misali yau kun fara kiwo ba ku cinye ba, gobe zai tare dabbobin zai ce, da Allah ba zan shigar da nawa ba sai wane ya zo, tunda tare muka saya. Ina ga wannan ma fa yana da wahala. Wannan fa amana ce wanda tun manzo Allah alaihi salatu wasalam, tun yana garin Makka, tun yana yaro yana kiwon dabbobi, da wannan amanar aka shaide sa. To ya shahara akan in dai ka ji an ce as-sadiqul amin a garin Makka shine. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka yi saɓani akan, wato lokacin da za su sabanta ginin ɗakin Ka'aba. Kasan suna alfahari ga wanda zai ɗauki Hajarul Aswad ya je ya ɗaura shi a mahallin da ake son a ajiye shi. To da suka yi saɓani, wannan ya ce mu ne, banu wane ne, a'a ni ne, ni ne, a'a kaza kaza, aka yi saɓani. To suka yi ittifaki, yanzu ai abin da za a yi kawai sai mu sa mu nemi wanda zai mana hukunci, hukuncin da yi sai mu yarda da shi. To waye ne wanda zai hukunci? A wani, a ba mu yarda ba. Ai babu wanda zai hukunci na gaskiya a garin nan in ba Aminu ba. Wannan yaron Aminu, an fahimta, shi ne kadai wanda zai hukunci na gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ba yana yaro kafin annabta. Shikenan ana nan, ana nan, duk da Sira, wani lokaci sira sun yi maganan cewa sun yi ittifaki akan, to yanzu mun ajiye akan duk wanda ya fara shigowa ɗakin Ka'aba daga wannan ƙofar masallacin shine wanda zai mana hukunci. Sai aka yi daidai, manzo Allah shine ya fara shigowa. Wai kai, daidai, mun yi sa'a, mun yi sa'a wallahi, Aminu ne ya zo, Aminu ne, Aminu ne. Manzo Allah ya yi hukunci na basira wanda ba a zaton yaro ya yi wannan basira. Suka amince, kowa ya yi farin ciki, aka rabu ba faɗa, ba zagin juna, ba komai. An fahimta? To wannan tun manzo Allah alaihi salatu wassalam, tun yana garin Makka, abun da ya shahara da shi as-Sadiqul Amin. Yanzu a nan mu da muke maulidayye, muke karanta tarihin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ake karanta mana tarihinsa da tarihin rayuwarsa. Shin wane ne wanda da yana ƙarya, yanzu tsabar abun ya shiga zuciyarsa, zuciyarsa ta wanku, ya ce tun daga bara, tun daga maulidin bara ya ajiye ƙarya kan babu maganin ƙarya a rayuwarsa? Kuma waye ne wanda da yana da ƙaramcin amana, amma dalilin tarihin manzon Allah alaihi salatu wasalam wanda ake bayarwa, yanzu ya zama ya riƙe amana? Waye ne wanda da akwai yawan zaman banza, yawan an yi an ce, yawan an yi an ce, yawan kula da aibin mutane da ma neman yaɓa wa marasa aibi aibi, wanda ya katutu a wannan zamani, musamman wanda maimakon ma malamai su ne ya kamata su fara wanke kawunan su, sannan su yi ƙoƙari su ɗaura mutane akan wanke kawuna daga wannan zukata su wanku, ya zama duk wa'annan miyagun ayyukan an nisanta. Yanzu ma mafi yawa su ne gaba a ciki, su ne gaba a ciki. Abinda aka san malami in ya je ya yi ibada, ka bincika tarihin manya-manyan malamai waɗanda suka wuce, malami in ya je ya yi ibada zai dawo. Zan iya ba da misali da kamar azumin watan Ramadan. An yi lokacin da malami in ya yi azumin watan Ramadan, ya samu ya yi wannan azumin, watan ta wuce. Bayan nan zai ɗauki wa'ansu ayyuka na alkhairi na nafilolin tsawon kwana kaza ko wata kaza, ko wani nafilan azumi tsawon kwana kaza, ya ɗauka tsakaninsa da Allah yana yi kullum addu'ansa: Allah, azumin da na yi na watan Ramadan, Allah ka karɓa, Allah ka karɓi wannan aikin. To ai duk malami ya san a je ma ka yi ibadan, to dole ne Allah ya karɓa? To sannan kuma ai dama yana daga cikin dalilan ɓata ayyuka, ko yana daga cikin dalilan ɓata ayyuka, kai kayi, kai kana ganin kai kayi, ka fahimta, kana jijjigar da kanka, kana ganin ai shi wanda bai ba, kana ganin ka fi shi. To dama yana daga cikin dalilan ɓacin ayyuka. To amma bari akan baka yi hakan ba, lalle ne zama aiki ya karɓu? Ba fa lalle ba ne. To sannan musamman ma sahabbai, ashabu, abin da suka kasance yana daga cikin tarihin sahabbai. A bincika manya-manyan tafsirai za a ga wannan tarihi. Sahabbai in suka yi ibada, za su watse daga wannan ibadan, wa'ansu za su je su raya dare suna addu'an: Allah, ibadan nan da muka yi da mu da 'yan uwanmu, Allah ka karɓi wannan ibada. Sannan in sahabi ya ji wane ya yi aikin alkhairi, yanzu a misali, in sahabi ya ji wane ya yi sadaka da dirhami kaza ko kuwa dinari kaza a misali, an fahimta? To wannan sahabin zai je ya hana kanshi bacci, ya raya dare, ya yi nafila, ya zikirin Allah: Ya Ubangiji, Ubangiji, hajena sadakan da ɗan uwanmu wane, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka saka mishi. Amma idan yanzu ne sai a ce dukiyar ma ta halal ne?
Wallahi haka ne.
Sai a ce dukiyar ma ta halal ne? Ɗaya kenan. Ko kuwa ce ai dalilin kaza ne, don kaza ne. An fahimta? Don kaza ne. Ana nan dai kowa dai ya riga ya san ababen da muke ciki. An fahimta? To su kuma sahabbai abin da suke kai. Sannan in wani ya yi kuskure, in an samu kuskure, dama ai annabawa su ne ma'asumai, ko da waliyai su ai mahfuzai ne, mahfuzai ne.
Sannan akwai bambanci tsakanin asama da hifzi. An fahimta? To su sahabbai da suka kasance, wato ba ma wai iya waliyan zamani ka ba, har sahabbai din ma ai su ma da mahfuzai ne. Annabawa ne kadai masu mai. To idan wani abu na kuskure ya faru a wurin sahabi, sannan sahabbai ɗan uwansa suka ji labari, ka fahimta? Wa'annan sahabban za su tashi su je su hana kawunan su bacci, su je su rinka nafila, suna roƙa ma wannan bawan, wannan ɗan uwan nasu sahabi, suna roƙa masa gafarar Ubangiji. Ya Allah, ɗan uwan nan wanda ya yi kuskure kaza, Allah, Allah ka mishi gafara, Allah ka mishi gafara. In abun ba da shawara ne ma, za su zo su rinka ba da shawara. To wane, yanzu kai kuskuren nan da bai faru da kai, ka je kai kaza, ka je kai kaza, je ka samu manzo Allah alaihi salatu wasalam, ka je kai kaza. Kamar sayyiduna wannan ko Abu Sufyan, ai kowa yana da tarihin lokacin da ya zo karɓar musulunci. A farko manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ɗan kawar da kansa ko, ai an riga an sani. Ya ce, to ni fa zan tafi in halaka, zan tafi in halaka, zan shiga daji, mutuwa ta same ni haka inda baka karɓe ni ba. Ko sannan lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zo fatu Makkata, ai sahabbai sun zo da zafin abun da aka wa manzo Allah alaihi salatu wasalam a garin Makkan nan. Annabi yana sallah aka ɗauko kwata kwata aka zuba masa a kansa. Annabi alaihi salatu wasalam yana sallah aka zo aka ci kwalansa, ko da babu daɗin faɗin irin haka. Na san wasu ya ba sa son faɗin irin haka. To dai irin dai ababe da dama annabi ya faɗa a ƙaryata. A zo a samu manzon Allah ga daga ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. Kai da kace an saukar maka alqur'ani, kai ɗin nan ba wani abu ba ne. Subhanallah. Ababen da aka yi manzon Allah alaihi salatu wasalam a garin Makka wanda ba su da iyaka, har aka kai ya fita garin Makka an sanya wato aji akan duk wanda ya kawo kan annabi ga abin da za a bashi, ko ya kawo kan sayyidina Abubakar ga abin da za a bashi. Manzo Allah alaihi salatu wasalam a wannan lokacin ba garin da ya fi son zama kamar garin Makka. Ubangiji subhanahu wataala ke ba shi haƙuri, yi haƙuri. Allahn da ya fitar da kai ɗin nan, Allahn da ya saukar maka Alƙur'ani, wallahi zai maido ka garin Makka, ka ci garin Makka. Yanzu don Allah mu ɗan kamanta da kanmu. Kai, amma daina maganan wai gari, tunda ai gari ƙabilu suna da yawa, duk da dai dukkaninsu Laraba ne kuma mafi yawansu Ƙuraishawa ne. A bari a ce ɗan ƴan gidanku, ƴan uwanka na jini a misali, su maka ushirin abun da aka manzo Allah alaihi salatu wasalam a garin Makka. A kore ka, a watsar da kayanka, a maka kaza, a maka kaza, a maka kaza. Sannan wata rana Allah ya baka dama ka fi ƙarfinsu. Da Allah za ka musu mai kyau? Za ka musu mai kyau? Ka tuna fa, ka tuna fa, daga cikinsu akwai mai kaza, mai kaza, akwai mai zambo, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Akwai wanda ya ma annabi kaza, akwai wanda ya ce ma annabi kaza, akwai wanda ya kaza, ya kaza. Amma wannan ranar su sahabbai sun zo, an inda suke, wane? Sun zo yau fa, yau fa sai abun da. Kai wannan ranar inda manzo Allah alaihi salatu wasalam zai bar sahabbai ba, abun da za a yi bai da kyau. To Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, saboda wannan lokacin hasken imani ya riga ya shiga cikin zuciyar shi Abu Sufyan. Ya zo yana neman a karɓe shi, manzo Allah yana kawar da kai. Sannan sahabbai suna cewa, to yau fa ranar ramako ya zo, yau fa ranar ramako ya zo. Sai Sayyidina Aliyu, shi Abu Sufyana ya je wurin wannan, ya je wurin wannan. Sai ya zo wurin Sayyidina Aliyu, ka san daman makusanci ne, kamar yadda aka san tarihi. Ko? Ya zo wurin Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya ce, to fa, ɗan uwana, yau fa ba abun da zai ƙwace ka, amma bari in baka wani satan amsa. Ya ce, ka je ka tari hanya, maza maza ka je ka tari hanya kafin a shiga garin Makka, ka je ka tari hanya.
Ka tabbata manzo Allah alaihi salatu wassalam kana kulawa kafin manzo Allah ya zo, ka rinka neman amana da sunan manzon Allah. An fahimta? Duk wanda aka je yana neman amana da sunan manzon Allah, sahabbai ba za su taba shi ba. Ai kafin a je fatu Makkatan, daman ai shi Abu Sufyan ya je garin Madina. An fahimta? Akan ya je ya kawar da maganar fatu Makkata, tunda sun saba amanan da aka kulla da su. Ba na son bi tarihi saboda lokaci bai da yawa. An fahimta? Ai ya je wannan lokacin ba wanda ya saurare shi. Ya je gidan Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya ce, kai kana da hankali? Akwai wanda zai taimake ka akan manzo Allah alaihi salatu wassalam? Akwai wanda zai taimake ka akan annabi? Ya ce, to dan uwana, ba ni jikan shi. Wato lokacin Sayyidina Hassan yana rarrafe. Ya ce, to ba ni jikan shi in tafi da shi, in sa shi gaba ya je ya yi rarrafe a gaban manzo Allah, na san manzo Allah zai fahimci ina neman amana ne. Ya ce, wane? Ya ce, wallahi ba wanda ya isa maka wannan abu. Ya ce, amma tashi, hau dokinka, ka kama hanya, ka rinka ihu a garin Madina kana cewa ka nemi amana don manzon Allah, ka nemi amana don manzon Allah. To ba wanda zai taba ka har ka fita. To haka yayi har ya fita garin Madina ya koma garin Makka. Kafin manzo Allah alaihi salatu wasalam ya shirya rundunan da za a je wato yaƙin fatu Makkata. An fahimta? To a nan dai abun nufi kawai nukudan da nake so mu iso shine, Sayyidina Ali ya ce ma Abu Sufyan, ya ce, to tsaya nan, in ka ga manzo Allah alaihi salatu wasalam ya so, to ka yi irin maganar da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi: tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna laqatin. Yayin da Annabi Yusuf ya shigo, wato yayin da ƴan uwansa suka zo dai har dai aka gane juna, har suka ce maka, har dai aka kai suka ce, wai kai ɗin nan fa kai ne Yusuf? Sai ce, eh, tabbas ni ne Yusuf, wannan kuma ɗan uwana ne. Sai suka ce, wallahi Allah ya zaɓe ka akan mu, amma kuma mun yi kuskure. Sai ce, a'a, kar ku damu, ba wani abun zargi a kanku, kar ku damu. An fahimta? To sai Sayyidina Ali ya ce wa Abu Sufyan, ya ce, ka tsaya, in manzon Allah alaihi salatu wasalam ya zo, ka faɗi wannan kalmar. Manzon Allah ya shahara duk wani aikin alkhairi baya yadda wani daga cikin annabawa ya bisa, sai dai shi ya zama shi ne gaba. Don duk wani annabi daman ya zo ne halifanci kafin manzon Allah ya zo. An fahimta? To sai Sayyidina Ali ya ce, wannan fa shine sata masa. Abu Sufyan ya je ya samu wuri ya makale, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zo, Sayyidina Abu Sufyan ya faɗi wannan kalmar. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ba zai yadda wani ya ba da amsa fiye da amsan da zai bayar ba. Sai shi ma manzo Allah ya ce, la tasriba alaikum al-yawm, ya yaghfiru Allahu lakum. An fahimta? To kaga manzo Allah alaihi salatu wasalam duk abin da aka masa, sannan kai dai ba amfani ambatan, don musamman daga baya mafi yawan sahabban da wannan lokacin da sun kasance daga cikin masu tsananta lamarin, amma daga baya suka zo suka musulunta, kuma suka riƙe musuluncin su yanda muke fatan Allah ya ba mu damar riƙe namu kamar yadda muka zo a bayan su. Yana daga cikin kamar shi Abu Sufyan ɗin nan, duk ababen da ya kafin musulunci, tun daga ya shiga musulunci, an fahimta, tun daga ya shiga musulunci bai taɓa kuskure ko na sakan ɗaya ba. Ranar da zai wafati, hakan ya ce, kai kar ku damu, ya ce ni tun da na shiga musulunci, ya ce tun da na shiga musulunci, direct na shiga, ban taɓa waiwaye ba. Ban taɓa waiwaye ba, ban taɓa ɗaukar haƙƙin wani ko ko na yi abu saɓani yadda Ubangiji ya aiko ko yadda manzo Allah zo da shi. To don Allah, yau wane ne wanda a misali in ya ga kamar rashin lafiyar ajali ta kama shi, zai ji a zuciyarsa bai ɗauki haƙƙin kowa ba, bai saɓi Allah ba a cikin addininsa? Amma ya ce saƙon Allah, tunda daman saƙon Allah an san kai ba ma'asumi ba ne, za ka yi, amma dai kar ka yi israri a kai. To amma waye ne wanda ya kawar da rayuwarsa daga kan irin musamman rayuwarmu na yanzu? A masallaci gulmace-gulmace, a filin maulidin ma an zo don a yi saboda Allah, don saboda son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi ma sai ya zama wani dalili.
Sai ya zama dalili. To in dai muna son mu amfana da shi, ai kullum sai mu duba bara da muka yi, menene riban da muka ci? Ma'ana, wani halaye namu muka gyara? Wani hali na manzo Allah muka ɗauka muka riƙe? Manzo Allah alaihi salatu wasalam, tsabar kiyayewa, manzo Allah yana tafiya kan layi, baya tafiya haka yana kallon gaban shi, ko ya kalli nan ko ya kalli nan. Manzo Allah gaban shi yake kallo, ƙasa inda yake takawa. Wa yanzuru lahazan wa huwa lil ardi galiban. Manzo Allah yana kallo wuri ɗaya, ba za ka ce harare ba, in ka ce harare kamar a ce kamunan takalman ne. Yana kallo wuri ɗaya, kuma mafi yawan kallonsa ƙasa yake kallo. Baya kalli wannan ka tsargar da shi, kalli wannan ka tsargar da shi, kalli wannan. Amma yanzu in kai kwaikwayo da haka ma, wannan din ma sai wannan din ma fa, an fahimta, shi ma zai zama cewa mutum ɗan girman kai, ko kallon mutane ba.
Gaskiya ne.
Ɗan girman kai ne, kana gani ko kallon mutane ma baya yi. To ina rayuwar mu, ina rayuwar mu ta nufa? Don haka ni dai ina kira, ina fatan mu fahimci abin da addini ya zo da shi. Alƙur'ani an sauke shi ne saboda shiriya. Hadisan manzon Allah alaihi salatu wasalam kaf Annabi ya yi su ne, an ruwaito mana su ne saboda shiriya. Littattafan da aka yi tun daga ƙawa'idi har zuwa wani da waye da waye da kaf, Mudawwana waye kaf ɗinsu, Muslim waye waye, Buhari da sauransu kaf, duka saboda shiriya. Ita kuma shiriya ba wai kawai tunda na shirya bari in haddace Qur'ani. An fahimta? Bayin Allah, ku fahimta, haddan Qur'ani alkhairi ne, amma ba shine shiriya ba, sai in an yi aiki da abin da yake cikinsa. Haddan hadisai alkhairi ne, amma ba shine shiriya ba, sai in an yi aiki da abin da yake cikinsa. Kasancewan kaza, kasancewan batijja ne, kasancewan kaza kaza, kasancewan ana maulidi ba shine shiriya ba, sai an samu shiriyan a cikinsa. Ina so a fahimci wannan abu. Sai an samu shiriya a cikinsa. Shiriya kuma a cikin zuciya take. In kana yaudaran kanka, kana nan kana ɓata lokacinka a banza ne. Ranar kiyama za a wayi gari ba wanda wani abu zai masa amfani sai wanda ya je wa Ubangiji da zuciya wankakka wadda ta tabbata akan shiriya. Ɗan adam, mu sani mu ɗan adam, kowa rayuwarsa na Ubangiji ya ba sa lokaci ne kaɗan. Abin da kake aikatawa shine abin da kake ɗurawa a cikin buhun rayuwanka. An fahimta? Wato wai mutane suna gani kamar za su yi wa Ubangiji wayo. Hiranka da jama'a a daba daban, hiranka a kasuwa daban, hiranka daban, a shararinka daban. An fahimta? Wai kai wai a naka tunane, sallolin da kake yi wai su ne kake ɗurawa a buhun zuwanka lahira. An fahimci wannan? Galiban jama'a suna kan wannan abu. Su suna gani ina lokacin da ka je masallaci sallah, wai lokacin ne kaɗai za ka ɗura abu a cikin buhunka. Ba haka ba ne, ɗan uwa. Rayuwanka nan kaf, duk wanda yake raye, fatan buhu ne a hannunsa. Kallon da ka yi, ka wurga shi cikin buhu. Maganan da ka yi, ka wurga shi cikin buhu. Takun da ka yi, ka wurga shi cikin buhu. Ko ka ƙi ko ka so, haka ne, haka Ubangiji ya shirya. Ba yanda za a yi a ba mu fatan buhuna. Kaddarta a ce a baiwa mutum 10 fatun buhuna. Wannan ya je yana ɗaukan toto yana sawa a cikin fatan buhunsa. Wannan yana ɗaukan kuɗi yana sawa. Wannan yana ɗaukan yayi yana sawa. Wannan yana ɗeban kwata yana sawa. Sannan wai a wayi gari ababen da suke cikin buhunan su ɗaya ne. Ba zai yi ba. Amince magana nan? Sannan akwai hadisan da suna nuna cewa ba wanda imaninsa zai cika sai wanda ya kaza, sai wanda ya kaza. Mun sha bayyana ma'anar wannan hadisan. Bawan Allah, ka samu shiriya daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ka shagala da kanka, ka san da cewa kai kadai aka haifa, kai kadai za ka mutu. Ko ku yan biyu ne, kai kadai za ka mutu, kai kadai za ka je a tambaye ka akan addininka. Ababen da za a tambaye ka na jama'a menene? Za ka mutu a je a tambaye ka sallan wane? Za a tambaye ka azumin wane? Za a tambaye ka zakkan wane? Kai kai ne. Ko da a ce duk garin nan suna yabon ka saboda ka fi kowa shiga a yi taɗi, a zagi wane, a yi dariya.
Ayi kaza, ayi kaza, to fa za ka mutu ka rabu da wa'annan jama'a. An fahimta? Ya kamata jama'a a faɗaka, a gane addinin nan, Ƙur'ani, hadisi, littattafai, malamai, kai tun daga annabawan duka sun zo ne su koya wa mutane shiriya. Ka samu shiriya a jikinka, ka zama kai ɗin nan ba ka jin za ka saɓi Allah. An fahimta? Maimakon ka saɓi Allah ya zama bin Allah kake yi. Maimakon ka yi butulci a ni'imar Ubangiji ya zama gode ma Allah kake a wannan ni'ima. Maimakon ka zauna zaman banza, da can kana gulma, ya kamata yanzu a wayi gari ka samu shiriya ka daina gulma. Maimakon ka zauna ka kushe wane, ya kamata in ka zauna sai ka yabe shi. Amince wannan? Wannan ababen su ne shiriya. Tun da ka ji an ce ya shiriya, wa'annan ababen su ne shiriya. Amma misali don ka je ka yi haddan Qur'ani, amma duk wa'ansu miyagun ayyuka kai ne a gaba. To wannan lalle ka yi haddan Qur'ani, ana fatan ka samu wannan ni'imar, amma fa maganar shiriya ba ka kan shiriya. An fahimta? Ko kai ne waye a misali, ko kai ne waye kai a misali, in tun daga aka haife ka, ka zo da girman ka a misali, kai in kai ne ƙyallen da'ira, ba shi ne mubalagan ɗariƙa ba, in kai ne ƙyallen da'ira, ka sani rijalan Tijjaniya, ma'anar Tijjaniya shine wanke zuciya. Wanke zuciya. Duk ababen da kake ganin suna faruwa na wa'ansu na gefe-gefe nan duka rashin wanke zuciya ne. Zuciyarsu tana cike da cututtuka, fi qulubihim maradun. Wato zukatansu suna cike da cututtuka. To ka yi amfani da ɗariƙanka ta wanke maka cutar. In da sai kana son annabi, in dai son na gaske ne, to son annabi ya wanke maka cutar. Ya zama in da can za ka zauna ka yi zage-zage, yanzu ka bari. Yanzu kai fa sai dai ka zauna ka yi karatun Qur'ani, sai dai ka zauna ka yi salatin annabi, sai dai ka zauna ka yi kaza. Sannan ba ka ganin aikin alkhairin ka, duk abin da ka yi na alkhairi kana rena mishi. Ka fahimta? Kana ganin mutane sun tsere maka. Wato yana daga cikin abin da malamai suke magana, wai in ka je ka ga wani yana bacci, kai kana farke, to kai ka raya a zuciyarka akan wannan fa shi yanzu yanda ya yi baccin, ba mamaki a baccin sannan wataƙila wani kyakkyawan mafarki yake, ba mamaki sanda ya yi ibada kaza ko yana kan ibadar baccin ya ɗauke shi. An fahimci wannan maganar? Kai kuma sai ka raya cewa fa wannan ya tsere min, ni fa yanzu ga nan ba ibadan nake yi ba, in ma ibadan kake yi ka ajiye, ba mamaki shi wannan an karɓi ibadan sa, ni kuma ba karɓi ibada na ba. Ka fahimta? Sai ka ajiye akan ya fi ka. Sannan in kai ne kake bacci, in ka farka ka ga wani yana ibada, sai ka ce kai wannan ya tsere min, ga shi yana ibada, ni kuma tun ɗazu ina bacci. An fahimta? Idan ka ga wani yana sabon Ubangiji, ka ce Allah, Allah, ina fatan ka kiyaye ni daga wannan sabon, kar in yi irin wannan sabon. Shi kuma Allah ka gafarta masa. Kuma kar ka zarge shi, ka tafi kana tunanin ba mamaki shi ba Allah ya gafarta masa. Kai kuma naka na bara wataƙila Allah bai gafarta maka ba, ya za ka yi? Sai Ubangiji ne in ya ga dama ya gafarta ma wanda ya yi yanzu, wanda ya yi bari yanzu kuma Allah ya iya gafarta masa. In Allah ya ga dama ya gafarta ma wanda ya ga dama. Haka ne? To don haka ya kamata kai bawa ka shagala da kanka. Ka shagala da kanka, ka ga aibin kanka, ka ga aibin kanka, ka ga aibin kanka, ka nemi shiriya. Ka san da cewa ba abin da zai tsira da kai wallahi in ba shiriya ba. Ashabu sun ga manzon Allah, sun bi shi, sun taimake shi, alhamdulillah, kuma sun samu shiriya. Ubangiji subhanahu wataala ya musu albishirin aljanna baki ɗayansu. Duka sahabbai duk ɗan aljanna ne, in dai sahabi ne. Amma inda Ubangiji ya musu albishir da aljanna baki ɗayansu, ya ba su tukuici a nan duniya. Sau nawa za ka ga sahabi wani ya yi shekara dubu da kaza, dukkanin su masu dubu da kaza da wucewa, amma suna nan har yanzu alkhairansu yana nan. An fahimta? Alkhairansu yana nan. To, a taƙaice dai, ya lokaci yake?
6 saura minti 7. 6 saura minti 7.
To, ina ganin za mu dakata a nan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana son manzo Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya sa wannan aikin da muka yi na maulidi.